Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
An dawo da zaman mutanen da mutanen ƙauye sun daina amfani da kuɗi, sun koma harkar da dai da aka sani na ban gishiri in baka manda. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Sabon tsarin CBN da wa'adinsa kan tsoffin kuɗi na yin tasiri sosai akan wasu garuruwan karkara a faɗin Najeriya, yayin da al'ummar ƙasar ke fafutukar samun sabbin kuɗi. Kasuwanci da dama na fuskantar ƙalubale, yayin da wasu garuruwa a Benue suka koma cinikayya ta ban gishiri in baka manda. A wasu wuraren farashin kayayyaki ya ninka duk da ƙarin wa'adin daina karɓar kuɗin da CBN ta yi. A garin Benue ɗin, wa'adin daina karɓar tsoffin kuɗi da fara amfani da sabbin ya haifar da gagarumin tashin hankali a garuruwan karkara a faɗin ƙasar nan, musamman a ranar Lahadi 29 ga watan Janairu. A ranar 25 ga watan Janairu, garuruwan karkara a jihar Benue da yankunan kudu maso gabas sun daina karɓar tsoffin naira a matsayin halastaccen kuɗi. Yawancinsu sun ɗauki kuɗaɗensu zuwa banki, yayin da wasu suka siya kayayyakin da za su iya siyarwa idan sabbin kuɗi suka karaɗe gari. Hakan ya sa ana cikin wahala sosai sosai wajen hada-hadar kuɗi yayin bikin binne wani bawan Allah a Ihuhu Okpa da ke ƙaramar hukumar Ogbadibo na jihar ta Benue. Lokacin da Legit NG ta ziyarci wajen binne gawar, 'yan uwan mamacin sun koka cewa sun wahala wajen gudanar da harkokin binne shi yayin da ya kamata saboda ƙarancin sabbin kuɗi. Wani ɗan uwansa mai suna Dave ya ce yanzu babu abin da za ka iya yi daidai da tsoffin kuɗi saboda mutanensu sun fara daina karɓar tsoffin kuɗin. Kawai muna ta fafutukar ganin
Ya ce ba za ka iya siyan komai ba a nan da tsoffin kuɗi,
mun gama jana'izar ɗan uwan namu ne. Kuma ba za ka iya tura masu ba saboda masu POS 'yan kaɗan da ake da su ba su da sabbin kuɗi. Yawancin 'yan ƙauye na ba su da asusun banki, don haka ba za su iya tura musu kuɗin ba. Kusan a matse muke, amma wannan ba ya nufin cewa bana godiya ga ƙoƙarin gwamnati wajen shafe tsoffin kuɗaɗen. Legit NG ta lura cewa tsoffin maza da mata a garin na ta tururuwar zuwa gurin 'yan birni don sauya kuɗaɗensu, amma dukkansu waɗanda suka zo daga birnin 'yan kaɗan ne a hannunsu, kuma suna ta taka tsantsan don sauya kuɗaɗen nasu. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku huta lafiya.